Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Washegari da safe wurin 10:30 suka tashi, tunda suka yi sallar asuba suka koma bacci. Sai yanzu suka tashi, wanka suka shiga suka yi. Abdul ya shirya cikin wani blue jeans da T-shirt red colour mai gajeren hannu. Ya yi kyau, da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki fiye da koyaushe. Don fuskar shi a sake take. Kallon Nawwara ya yi wadda ke ɗaure da towel a jikinta, saura ƙiris ta fashe da kuka. Cikin murmushi ya kamo ta zuwa jikin shi ya yi hugging ɗinta ya ce, "Ya aka yi ne 'yan matana?" Tana turo baki da yanayin shagwaɓa ta ce, "To ni fa kayana suna part ɗin Umma, ba ni da wanda zan saka." Dariya ya ɗan yi, ganin yana mata dariya ya sa ta ɗan fara bugun ƙirjin shi kaɗan. Da sauri ya riƙe hannayenta, ai kuwa ta fashe mishi da kuka sosai. Ganin haka ya sa ya danne dariyar tashi yana cewa, "Calm down my habibti, bari na je na ɗauko miki kayan ki, kin ji?" Girgiza kai kawai ta ya zaunar da ita a kan bed sannan ya fice daga ɗakin. Yana fita ta kwanta, duk a gajiye take, tuni bacci ya fara fisgarta a hankali. Shi kuwa ya shiga part ɗin Umma, a falo suka haɗu da Umman, ya gaida ita tukunna ya juya ya nufi upstairs. Umma ta ce, "Abdul, ba Nawwara tana wurinka ba ne?" Yana sosa kai ya ce, "Eh Umma, tana nan, kayanta zan ɗauko mata." Girgiza kai Umma ta yi, a zuciya ta ce, "Yaran zamani ba su da kunya," tukunna ta ce, "Ok, amma ta yi sauri ta zo ta yi breakfast tunda ta ce min za ta je gidan Fa'iza da Jidda, kada rana ta yi." "Ok Umma, yanzu za ta zo." Yana gama faɗin haka ya haye stairs, Umma kuwa ta yi kicin. Bayan ya ɗauko mata kaya ya tafi kai mata, tsayawa ya yi cike da mamaki yana kallon ta ganin yadda ta koma bacci. Zama ya kusa da ita ya zuba mata ido yana kallon ta, wani sonta da ƙaunarta ne ya sake shiga cikin zuciyar shi. Yana gode wa Allah da ya ba shi mace daidai da shi. Haka ya sa hannun shi yana yi mata tafiyar tsuntsuwa a ƙafarta. Har ta buɗe idonta ya ce, "Kin manta da fitar taki?" Tunawa ta yi, da haka ta tashi da sauri. Ta shiga toilet sannan ta fito ta shirya cikin wani cotton lace maroon riga da skirt. Sun yi mata kyau sosai, da yake ba kayan make-up ya sa ta ɗaura ɗankwalinta sannan ta fito a kunyace ta gaida Umma. Sannan a gurguje suka yi breakfast, ta je ta yi wa fuskarta light make-up, ta sanya mayafi da takalmi. Sannan ta fito ta yi sallama da Umma suka fita da Abdul don shi zai kai ta. A farfajiyar gidan suka haɗu da Na'im da Amir, nan suka maƙale sai sun bi su. Haka suka zuba su a bayan seat ɗin motar suka tafi. A gidan Jidda ya fara ajiye ta, bata fi 30 minutes ba ta fito suka tafi. Haka ta shiga gidan da sallama, Jidda da gudu ta je ta rungume ta sannan ta gaida Hindatu suka shige part ɗin Jidda. Suna shan 'yar hira wajen 30 minutes ɗin tukunna ta yi mata sallama suka fito. Ta rako ta har wajen da Abdul Jabbar ya yi parking suka gaisa, ya ba ta kyautar kuɗi da yawa sannan suka yi sallama da juna suka tafi. Suna hirarsu da yaransu har suka ƙaraso gidan Fa'iza, to a nan ya ajiye ta. Sai 5 na yamma zai zo ya ɗauke su. Suna shiga Fa'iza tana jin sallamar Nawwara ta fara tsalle-tsallen murna, bare ta ga twins da aka zo mata da su. Sun sha hira da Fa'iza sosai yinin ranar, tare suka yi girkin rana suna ta hira. Sun yi kewar junansu sosai. Sai 5 na yamma Abdul Jabbar ya zo ɗaukan su, bai yi niyyar shiga gidan ba sai da Dr. Muhammad ya dawo daga wurin aiki. Tilas ya sa ya yi mishi ya shiga. Fa'iza baki fa ya ƙi rufuwa ganin babban yaya a gidanta. Nan ta gaida shi sannan ta haɗo mishi drinks. Babu abin da ya sha sai da suka tusa shi a gaba daga Fa'iza har Dr. Muhammad ɗin sannan ya ɗan ci kaɗan. Ya sha drink ɗin, yana gama sha ya yi musu sallama ya fito daga gidan zuwa cikin motar shi ya zauna yana jiran Nawwara. Kamar kada su rabu da juna haka suka ji. Sai lokacin suka gaisa da Dr. Muhammad don lokacin da ya shigo tana bedroom ɗin Fa'iza. Kamar yadda ya ba Jidda kyautar kuɗi haka ya ba wa Fa'iza, ta yi godiya sannan suka rabu cike da kewar junansu. Sun dawo gida Nawwara a gajiye sosai take, don haka tana sallar isha ta watsa ruwa a jikinta ta bi lafiyar gado sai bacci.
Abdul kuwa kasa bacci ya sai faman juyi yake, daga ƙarshe ya tarkato ya yo ɗakin Nawwara ya rungume abar shi. Sai lokacin bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Haka su Nawwara suka ci gaba da zuba soyayyarsu cikin kwanciyar hankali har zuwa ranar Monday da safe Abdul ya koma Abuja, suka rabu cike da kewar junansu. Duk wasu shirye-shirye an gama na ɗaurin auren Abba da Ammi. An gyara mata fat ɗaya wanda za ta zauna a ciki. Girman shi da komai kamar na su Umma ne, Abdul ne ya zuba mata kayan furnitures da sauran kayan ƙyale-ƙyale na gidan. Nawwara ta kasa sakin jikinta da Umma kamar da, don wallahi ita fa har yanzu wannan auren bai kwanta mata a rai ba. Kawai don an fi ƙarfinta ne, babu yadda za ta yi. Har Abdul ta faɗa mishi ya ce kawai ta bi su da addu'ar zaman lafiya don shi ma yana son auren. Dole ta haƙura. Ranar Juma'a bayan an idar da sallar Juma'a, kafin mutane su tafi, a cikin masallacin dubban mutane suka shaida ɗaurin auren. Daga nan aka watse ana musu addu'ar zaman lafiya. Daman Nawwara ba ta zo Kaduna ba, don Umma ta ce ta je Kaduna, amma Nawwara ta ce ita me za ta je ta yi, haka Umma ta ƙyale ta. Tana kula da ita. Bayan an ɗaura auren Abdul yana kiran Umma yana faɗa mata. To da yake Nawwara tana zaune kusa da Umman, tsam ta tashi ta shige cikin ɗaki, takaici da kuka take yi. Sannan ta fito, kallo ɗaya Umma ta yi mata ta tabbatar kuka ta yi, girgiza kai kawai Umma ta yi, bata ce mata komai ba, kamar yadda ita ma Nawwara bata ƙara magana ba. Bayan su Abdul sun dawo daga ɗaurin aure, a ɗakinta ya same ta a kwance, shi ma kwanciyar ya yi a jikinta tare da cewa, "Me yake damun baby na?" Murmushin yaƙe ta yi tana cewa, "Ba komai dear, just ina hutawa ne." "Da kyau Habibtina, ya kamata ki fara shiri, ranar Sunday za mu wuce Abuja, har da twins za mu tafi." "Da gaske kake?" Ta faɗi tana ɗan zaro ido. Bushe mata idon ya yi, ta lumshe su kuwa. Tana murmushi yana murza mata hannu ya ce, "Da gaske nake wallahi baby na, na gaji da zirga-zirgar nan. Ba za mu bar wa Umma twins ba?" Tab tab, Allah ba zan iya ba, da yarana zan tafi. "Kai dear, ya kamata ka bar wa Umma su." "Yes baby na, baki san yadda nake son yara ba. Har na matsu ki daɗa samun ciki ki haifa min wasu twins ɗin duka mata. Na'im da Amir sun girma fa, ya kamata su samu ƙanne. Ina nan ina addu'a, jikina ya bani kin kusa samun wasu." Murtuke fuska ta yi da yin kalar tausayi a fuskarta ta ce, "Kai dear, twins fa ka ce, tab ba ka san zafin haihuwa ba ne da wahala, wayyo Allah na." Dariya ta ba shi ganin yadda ta yi, yana dariyar ya ce, "Ba wani wahala fa, abin da tare ma za mu haihu. Ina yi miki naƙudar, ke kuma kina haihuwa, kada ki damu." Nawwara murmushi kawai ta yi, kallon ta yi yana cewa, "Komai na gidanki fa an gama zubawa, bari ma ki gani ko ya yi miki." Wayar shi ya ɗauko ya fara nuna mata irin yadda aka canja gidan kamar ba shi ba. Ya yi matuƙar yin kyau, ga shi kaloli masu kyau aka shirya da su. "Wow dear, gaskiya gidan ya yi kyau sosai. Allah ya ƙara buɗi, Allah ya kare min kai daga sharrin masu sharri, na gode." "Amin Habibtina, ki bar godiyar nan, kin fi komai a wajena. Baby na, I love you." "I love you too my dear." Cikin marairaice murya ta kwantar da kanta a saman kafaɗar shi ta ce, "My dear, anjima za mu fita shan ice cream, please." Bakinta ya riƙo da hannun shi ya ce, "Wannan bakin ya fiye kwaɗayi da yawa. Za mu je don Allah?" Yana murmushi ya ce, "Don't worry baby na, za mu je. Amma yanzu a ɗan rage min zafi kafin anjima, kin san na yi missing ɗinki sosai." Ya ƙarasa faɗi yana kashe mata idanu, ya rungume shi ta a jikinta tana godiya da Allah da ya mallaka mata wannan gwarzon mijin nata, tana fatan mutuwa ce za ta raba su. Ai kuwa da yammacin ranar suka shirya don tafiya. Nawwara tana sanye da blue gown mai touch ɗin white a jiki. Ta yi rolling ɗin kanta da white belt, shi kuwa Abdul black trouser ne da t-shirt blue, sun yi matuƙar yi mishi kyau. Ba su tafi da twins ba don suna Islamiyya. Ko Umma ta yaba da wannan kwalliyar tasu, sun burge mutane da dama. Sai kallon su ake, kishi ya ishi Nawwara ganin yadda 'yan mata suke kallon Abdul ba don kawai Nawwara ta fara yi masa mita akan kawai su dawo gida.
Murmushi ya saki yana cewa, "Haba baby na, ba za ki bar ni na lalubo ɗaya ba sai ki samu ƙanwa ko?" Ya faɗi yana ɗaga mata gira. Harara ta yi mishi sannan ta haɗe rai saura ƙiris ta fashe da kuka. Nan kuwa ya dawo rarrashinta don ba zai jure fushin Habibti ɗin shi ba. Sun sha selfie sosai sannan suka yi wa su twins da Umma siyayya kayan ciye-ciye tukunna suka dawo gida zuciyarsu cike da farin ciki. Duk wasu abubuwa da za su buƙata Umma ta tanadar musu. Kawai jiran ranar tafiya suke. Da ƙyar Umma ta bar ta ta je gidan Jidda da Fa'iza da Anty Kausar ta yi musu sallama. Ranar Sunday misalin ƙarfe 2:30 jirgin su Nawwara ya ɗaga zuwa Abuja. Sun bar Umma da Abba da Anty Sadiya da Salim da kewarsu. Alhamdulillah sun sauka Abuja lafiya. Joseph direban Abdul ne ya zo ya ɗauke su daga airport zuwa gida. Duk irin kyan da Nawwara ta gani a wayar Abdul na gidan, sai yanzu ta ga a zahiri ya ma fi mata kyau. Sai da ya zagaya da su ko'ina na gidan, ɗakin su twins ma ya haɗu irin haɗuwa ba ta wasa ba. Sannan kuma Abdul da Nawwara suka tafi bedroom ɗinsu don yin wanka. Yayin da 'yar aikin da Umma ta haɗa mata da ita ta kwashe su twins don yi musu wanka su ma. Bayan sun kammala sun dawo falo duk sun sha English wears marasa nauyi ta shan iska a kan dining table suka zauna. Suka ci take away ɗin da Joseph ya je ya yo musu. Bayan sun ci sun sha suka dawo falo suka zube suna hutawa da 'yar hira. A cikin satin Abdul ya sama wa su Na'im da Amir tsadaddiyar makaranta mai kyau sosai da ba ɓata lokaci suka fara zuwa school ɗin. Har da Islamiyya mai kyau ya samar musu da sabuwar motar da za a dinga kai su makarantar. Da direbansu a gida. Nawwara kuwa ta ci gaba da ɗora musu da lesson ɗin da take musu. A Kano kuwa bayan sati ɗaya da ɗaura auren Abba da Ammi, Ammi ta tare a gidanta. Zama suke mai daɗi da fahimtar juna, sun haɗe kawunansu suna kyautata wa Abba. Idan ka shigo gidan ba za ka taɓa gane kishiyoyi ba ne sai an faɗa maka. Ba ƙaramin burge mutane suke ba, don kafin a samu mata masu irin kan haɗinsu nan za a daɗe ba a samu ba a wannan zamani. Don son kai ya yi yawa a cikin zuciyar al'umma. Satinsu ɗaya da dawowa Abuja Abdul ya shirya musu tafiya honeymoon shi da Nawwara. Twins wajen Anty Asma'u suka ajiye su saboda makaranta. Hutun 2 months ya samu don haka suka ɗaga zuwa ƙasar Greece. Daman ƙasa uku za su, Greece, Switzerland sai su biyo ta Saudi Arabia su yi umara. Sun sauka a ƙasar Greece, ƙasa ce mai kyau sosai da mutanenmu na Afirka ba su saba zuwanta ba. A wani babban hotel ya yi musu masauki suna hawa na uku. Room ɗin da suke ciki ƙaton falo ne da one bedroom shi ma babba sai toilet. Nan suka zube kan bed suna huta gajiyar miƙaƙƙiyar tafiyar da suka yi. Bayan sun yi wanka sun ci abinci sannan suka kirawo su Umma suna sanar da su sun sauka lafiya. Sun kirawo Anty Asma'u ta haɗa su da twins suna zuba musu surutu. Kowanne yana faɗin tsarabar da za a yi mishi. Sai da suka yi kwanaki 3 suna hutawa ba sa zuwa ko'ina suna manne da junansu. Soyayya suke zubawa sosai. Abdul ya ce da ita ta shirya insha Allah sai sun dawo da tsarabar honeymoon ya kuma dage da addu'a. A kwanakinsu na huɗu da zuwa ƙasar Greece ne da wani yammaci bayan an yi ruwa an ɗauke suka fito. Abdul yana sanye da white trouser da t-shirt red colour ya ɗora jibgegiyar rigar sanyi. Saboda yadda garin ya ɗauki sanyi sosai, yayin da Nawwara ta sanya dogon wando maroon colour da t-shirt black sai ta ɗora coat irin wadda mata suke sanyawa har zuwa gwiwarta, ta yi rolling ɗin kanta da maroon belt ta yi kyau sosai. Suna riƙe da hannun juna suka fito suna tafiya. Sun yi yawo a ƙasar Greece, Nawwara ƙasar ta burge ta. A sati na uku da za su yi sun sha yawo duk wani wurin shaƙatawa da manya-manyan malls sun sai da suka ziyarta. Haka suka yi bankwana da ƙasar Greece suka zo Switzerland. Nawwara tana santin ƙasar don ta yi matuƙar yi mata kyau fiye da Greece. Bayan sun sauka a ƙasar Switzerland ne da sati 2 Nawwara ta fara jin canjin yanayi a tattare da ita.
Yawan bacci ga shi bakinta gaba ɗaya ba taste, sai kuma tashin zuciya. Kamar yau ta gama shiri za su fita da Abdul tana jiran shi ya fito daga wanka, irin ta zauna jiran nashi sai bacci ya yi awon gaba da ita. A haka ya fito daga toilet ɗin ya tsaya yana kallon ta cike da mamaki. Wannan baccin na Nawwara yana ɗaure mishi kai sosai. Maybe fitar da muke yi ne ya sa ya gajiyar da ita, cewar wata zuciyar tashi. Gaban dressing mirror ya ƙarasa yana ta gyaran jikin shi. Tana bacci a hankali yake tashinta. Ta buɗe ido ta yi tana kallonsa ta ce, "Baby na, ko mu fasa fitar ne? Ni wannan baccin naki na lafiya ne? Anya babu ajiya ta a nan?" Yatsine fuska ta yi ta buɗe baki za ta yi magana wani amai ya taso mata, da gudu ta nufi toilet ta dinga kwara shi sai da ta amayar da duk abin da ta ci. Yana riƙe da ita kamar zai fashe da kuka hakan yake ji don ba ƙaramin tausayi ta ba shi ba. Ganin yadda take wahala kamar ba soja ba. Bayan ta gama ya sake yi mata wanka sannan suka fito daga toilet. Ɗaki suka nufa ya canja mata kaya tukunna ya ce, "Taso mu tafi hospital, ni na gaji da wannan yanayin da kike ciki, ba zan iya jurewa ganin ki cikin ciwo ba." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni gaskiya a'a, zan samu sauƙi, ba na son a yi min allura." Kamo ta ya tare da miƙar da ita tsaye ya ce, "Ba zai yiwu ba, dole ne mu je likita ya duba min ke don na san me yake damun ki." Ba don ta so ba ta bi shi suka je wani hospital. Sun samu nasarar ganin wani doctor mai jan kunne. Ya yi mata 'yan tambayoyi sannan aka yi mata urine test. Daga haka suka hango ɗan ƙaramin ciki ne a manne a jikinta. Lokacin da suka sanar da Abdul nan take ya tsuguna tare da yin sujjadar godiya ga Allah yana cikin tsananin murna ya rungume doctor ɗin kafin ya juyo kan Nawwara ya ɗauke ta cak sai juyi yake da ita a ofis ɗin. Doctor ɗin ya bi su da kallo alamar sun burge shi sosai. "Daman 'yan Naija sun iya soyayya da kulawa da matansu kamar haka?" Cewar doctor bai san maganar har ta fito fili ba, bai san ni kuma ko ya magana take da ƙanƙantarta ina gefe sai na ji ba. Na ce, "Lallai doctor ɗin nan an gaya maka 'yan Najeriya ba su da wannan wayewar ne? Me ya ɗauki 'yan Najeriya ne? Mu ma ai mun iya, kawai dai muna da kawaici ne da kunya irin ta Malam Bahaushe da son girma. Shi ya sa ba komai ake nunawa a gaban mutane ba." Jin abin da na faɗa ya sa doctor ya sunkuyar da kai yana sosa ƙeya alamar ya ji kunya bai san abin da zai ce ba. Bayan ya gama juyi da ita a ofis ɗin doctor ya dire ta, sannan a lokacin ya yi wa Dr. Abdul bayanin abin da za su kula da shi. Sannan ya rubuta mata magungunan da za ta sha wanda zai taimaka mata sosai wajen inganta lafiyarta da jaririn cikinta. Da haka suka yi sallama da doctor suka fito zuciyoyinsu cike da tarin farin ciki, more especially ma Abdul. Da haka suka tari taxi zuwa har masauƙinsu. Nawwara ta ga gata sosai a wajen Abdul wanda idan yana wani abin har mamaki yake ba ta kamar ba shi da wasu yaran. Haka Allah ya yi shi akwai son yara sosai. Nan da nan Nawwara ta daɗa wani irin haske, kyanta ya ƙara fitowa. Sai dai ta ɗan rame saboda laulayi, yau lafiya gobe kuma sai a hankali. Satinsu 3 a Switzerland kamar yadda suka yi niyyar yi. Sai da suka ƙara sati ɗaya sannan suka wuce Saudi Arabia, nan ma sati ukun suka yi sannan suka yo gida Najeriya. Sun sauka lafiya, Anty Asma'u ce da su twins sai yaranta su ne suka zo tararsu. Cikin tsananin farin ciki Na'im da Amir suka rungume iyayen nasu suna murna ganin su. Don sun yi matuƙar kewarsu. Kallo ɗaya Anty Asma'u ta yi wa Nawwara ta fahimci ciki ne da ita. Don haka cikin murmushi da tsokana ta ce wa Abdul Jabbar, "Kai daga zuwa honeymoon sai ku dawo da tsaraba?" Cikin murmushi ya ce, "Alamar tafiya ta yi kyau kenan." Yana faɗin haka ya shige mota, kunya ta rufe Nawwara kamar ta nutse a ƙasa. Anty Asma'u kuwa dariya ta yi tana cewa, "Allah ya shirye ka Abdul." Da haka suna 'yar hira suka ƙarasa gidan. Sai yamma liƙis Anty Asma'u ta koma gidanta ta bar mata babbar 'yarta Hanan ko za ta taimaka mata da wasu abubuwan. Ai kuwa ba ƙaramin jin daɗi Nawwara ta yi ba, don jininsu ya haɗu da Hanan, yarinya ce akwai hankali da kamun kai.
Sai da suka yi wajen wata 2 da dawowa sannan Abdul ya samu ɗan short break na one week kacal suka tattara suka yo Kano don tuntuni Nawwara ta so zuwa, but ya hana ta sam, ya ce tare za su zo don ba zai iya yin missing ɗinta ba. Lokacin cikin jikinta har ya ɗan fito ana iya ganin shi. Sun sauka a Kano lafiya Umma da Abba, Anty Sadiya da Ammi ba ƙaramin jin daɗin ganinsu suka yi ba. Ga shi kuma sun hango sun kusa samun wasu 'yan jikokin, nan suka rasa ma ta inda za su fara murna don daɗi. Abin da ya matuƙar ɗaurewa Nawwara kai shi ne ganin Amminta da ciki ya fito fili ana ganin shi. Lallai wani ba ya haifar ɗan wani. Rayuwa kenan, Allah ya sa mu dace da kyakkyawan rabo. Washegari Fa'iza da Jidda da Anty Kausar suka zo gidan gaba ɗaya aka haɗu a ɗaki ana ta shan murna. Fa'iza ma tana ɗauke da ciki, ita ma Jidda haka. Allah maji roƙon bawan shi, ga shi nan ita ma dai da nata cikin. Kuma Hindatu yanzu ta yi nadama tun lokacin da Aminu ya yi mata saki ɗaya da ta yi niyyar ƙona Jidda da tafasasshen ruwan zafi. Allah bai ba ta nasara ba, Aminu ya ganta ya karɓe. To shi ne ya yi mata saki ɗaya da ƙyar ya dawo da ita don darajar yaran da take tsakaninsu. Yanzu ta yi nadama sosai, zaman lafiya suke da Jidda, ai duk tsanani yana tare da sauƙi, komai wuya sai daɗi, kuma innallaha ma'as sabirin. Yini guda suka yi suna shan hira, Nawwara kowanne ta ba shi tsarabar da ta yi mishi. Godiya suka yi mata, sai yamma tukunna kowacce mijinta ya zo ya ɗauke ta. Satinsu ɗaya a Kano sun zagaya gidajen 'yan uwa har Kaduna Nawwara ta je kwananta ɗaya sannan ta dawo Kano. Ranar Sunday suka shige Abuja saboda makarantar su Na'im da Amir. Yanzu Salim ya haɗa digiri ɗin shi a kan harkar kasuwanci, bai nemi aiki ba, Abba ya wulla shi kamfaninsu da yake Abuja don ya dinga kula da shi, ya haɗa mishi da ƙwararrun ma'aikata masu tsoron Allah da amana a zuciyoyin shi. Nan da nan kamfanin ya fara samun ci gaba, yanzu Salim ganin shi sai weekend. Salim ya fara girma ya zama babban mutum, yanzu aure ya rage mishi don duk wani jin daɗi ya same shi. Ammi kullum cikin addu'a take ma yaranta da su Umma da Abba da suka riƙe su tsakani da Allah. Cikin Nawwara ya shiga wata na shida, ya yi girma sosai kamar na su twins. Abdul ba ƙaramin tausaya mata yake ba, kullum ya dawo daga aiki baya fita zai zauna kusa da ita yana lallaɓa ta tare da bata labarai masu daɗi da ban dariya. Ita kuma tana nannaɗe a jikin shi tana dariya, haka Na'im da Amir za su zo su kewaye su ana yi da su suna kulawa sosai suke bata. Kamar yau tana zaune a falo downstairs tana sanye da simple gown don ta fi mata daɗin sawa a gaban. Gabanta fruit salad ne, Abdul yana gefenta yana bata a baki aka kirawo shi a waya. Da sauri Nawwara ta miƙa mishi wayar da yake tana hannunta. Ganin ɗaga waya ya yi sallama bayan ya gaida Abba yake sanar da shi Ammi ta haihu an sami baby boy. Tuni fuskar Abdul ta faɗaɗa da fara'a sosai, alhamdulillah ya furta bayan ya ajiye wayar. Nawwara wadda ta zuba mishi ido ta ce, "Wa ya haihu ne?" Ammi ce ta haihu, yanzu an samu baby boy. Cikin wani irin sauri ta miƙe tsaye tana cewa, wanda har sai da mararta ta ɗan murɗa kaɗan, a hankali ta dafe wajen tare da furta wash, amma ba ta bi ta kanta ba tare da cewa, "Da gaske kake don Allah?" Kamo ta yayi ya zaunar da ita a kan ƙafafun shi ya ɗan ɗaure fuska ya ce, "Ban hana ki tashi da sauri haka ba sai kin ji wa kanki ciwo." Langaɓe kai ta tare da faɗin, "Sorry." Ɗan murmushi ya yi kafin ya ce, "Da gaske nake miki, Ammi ta haihu ta samu small bros." Cikin tsananin murna ta rungume shi tare da cewa, "Masha Allah, alhamdulillah, yau zan je Kano." Ɗan hararar ta yayi yana cewa, "Da haka za ki je Kano? To da wannan ƙaton cikin ke da zuwa Kano ai sai kin haihu yarinya." Kwaɓe fuska ta yi ta fara kukan shagwaɓa, ita fa sai ta je. Har da shure-shuren ƙafa wanda yara suke idan za su yi kuka. Tuni hankalin shi ya tashi don baya ƙaunar ganin Nawwaran shi a haka. Ya dawo ya lallaɓa ta tare da yarda za su je, sai a lokacin ta daina kukan. Daman ai na ƙaƙale ne, ko hawayen kirki babu, sai murza ido kawai ta girgiza kai. Ya yi mata murmushi kawai ya ɗan ja kumatunta yana cewa, Habibti, kin fiye rigima, don kin ga bana jurar ganin ki kina cikin damuwa shi yasa kike min haka ko? Ɗan hararar shi tai da sauri ya dafe baki yana cewa, "Suɓutar baki ne, sorry, ba zan sake ba." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya sai jin maganar twins suka yi suna cewa, "Daddy da Mami, dariyar me kuke?" Abdul Jabbar da Nawwara suka kalli juna tare da yin murmushi. Nawwara ta ce, "Ammi ce ta haihu, an samu boy." Nan suka fara tsalle-tsallen murna suna dariya. Bayan kwana 2 da haihuwar suka tarkato zuwa Kano har da Anti Asma'u da yaranta. Nan fa gida ya cika da 'ya'ya da jikoki don su Fa'iza da Anti Kausar da Jidda, Anti Safiya da su Innabu da Baffa da Salim kamar haɗin baki duk rana ɗaya suka zo gidan. Gidan ya cika sosai da Umma da Anti Sadiya sun kasa zama waje ɗaya. Balle ma Nawwara, motsi kaɗan sai ta tambayi Nawwara me take so. Kulawa sosai take ba ta. Bebin Ammi ya ci sunan abban su Nawwara wato Sa'id, don ya ce Amir mai sunan abban su Nawwara shi ma daban, shi ma nashi Sa'id daban. Ranar suna jaririn ya ci suna Sa'id, suna ce mishi Arfat. Bayan suna da kwana 2 su Nawwara suka koma Abuja. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya, cikin Nawwara ya kai wata 8 Fa'iza ta haihu da ɗa namiji. Haihuwar Fa'iza da kwana 3 ita ma Allah ya sauke Jidda lafiya. Ta samu ɗiya mace, murna wajen Jidda ba a magana har da kukanta na farin ciki ta gode wa Allah da ya ba ta haihuwa. Dama ashe haka yara suke da daɗi, wayyo Allah, wayyo Allah, da ma ana dawo da rayuwa ta baya da ta goge abubuwan da ta aikata a cikin rayuwarta. Amma ina, ya riga ya wuce, sai addu'ar Allah ya gafarta mana kurakuranmu, amin. An yi sunan ɗan Fa'iza ya ci sunan Daddy Dr. Muhammad wato Abdullah. Suna kiran shi da Daddy, sannan 'yar Jidda kuwa Mufida aka sanya mata. Ƙememe Abdul Jabbar ya hana Nawwara zuwa suna. Ita ma dama ba ta sa ran zuwa sunan ba saboda yadda cikinta ya girma sosai. Ko ta je ba za ta sake ba. Yanzu Nawwara kaɗai ake zuba wa idon haihuwarta, iyaye da 'yan uwa sai addu'ar sauka lafiya suke mata. Abdul Jabbar kuwa tun da cikin Nawwara ya kusa haihuwa tsayuwar dare yake sosai yana roƙon Allah ya sauke ta lafiya. Duk gaba ɗaya baya cikin nutsuwar shi saboda tsananin tausayi. Ganin yadda take fama da ciki duk ta kumbura musamman ƙafafuwanta. Tuni Salim sun ɗinke da Hanan babbar 'yar gidan Anty Asma'u suna zuba soyayya. Kuma kowa ya san da haka cikin 'yan uwa an yi farin ciki sosai. Bare ma Nawwara da yake yanzu ta dawo wajenta da zama. Tana taya ta 'yan ayyuka da 'yar aiki ba za ta iya yi mata ba. Ranar Alhamis da safe Nawwara ta tashi da naƙuda, ganin yadda take wahala gaba ɗaya Abdul Jabbar ya gigice ya kiɗime. Ya ma kasa yin komai sai sannu kawai yake zuba mata. Sai nan ta kirawo Anty Asma'u, nan da nan ta zo gidan tana faɗan me yasa ba kai ta asibiti ba. Shi sai lokacin ma ya tuna da wani asibiti don duk ya gigice kamar ba soja ba. Baya jurar ganin Habibti ɗin shi cikin wahala ne shi yasa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa asibitin aka kai ta room ɗin haihuwa. Ƙememe Abdul Jabbar ya ƙi fita daga ɗakin yana riƙe da Nawwara. Yana ta zuba mata sannu. Su uku ne a cikin asibitin kafin Nawwara ta haihu. Tarihi ya maimaita kanshi don 'ya'ya biyu ne reras ta sake haihuwa, sai dai duk mata ne kyawawa masu kama da Nawwara. Nan fa murna ta ishi Abdul Jabbar ya rasa inda zai sa kanshi don tsananin farin ciki. Haihuwa biyu amma 'ya'ya huɗu, lallai Allah ba ƙaramin kyauta ya yi mishi ba. Sai da ya tabbatar Nawwara ta dawo daidai, ta yi wanka, ta samu baccin hutu tukunna ya karɓo yaran shi daga hannun Anty Asma'u har tana yi mishi tsiya. Shi dai kawai murmushi yake. Nan aka fara kiran 'yan uwa da abokan arziki ana sanar da su Nawwara ta haihu ta samu twins duk mata. Sai dare aka sallame su daga asibitin bayan an tabbatar da ba wata matsala suka dawo gida. Nan fa Na'im da Amir suka dinga tsallen murna sun samu ƙanne. Washegari Umma da Anty Sadiya suka zo ganin yara, kwanansu 2 suka juya suka koma Kano. Shirye-shirye suke sosai Anty Asma'u take shiryawa ita da Fa'iza. Ana sauran kwana 2 ne. Ana sauran kwana 2 su ma su Fa'iza da Anty Kausar da Jidda da Anty Maryam da Anty Safiya suka taho Abuja saboda shirin suna.
Kaya sosai Abdul Jabbar ya haɗa wa Nawwara da twins da Na'im da Amir, sannan twins ɗin shi mata. Nawwara har da kyautar danƙarerriyar mota da ya yi mata tare da wata sarƙar gwal mai tsananin tsada. Ba ƙaramin kashe kuɗi ya yi ba, har Nawwara tana mishi maganar kashe kuɗin ya yi yawa. Ya ce mata ta bar shi ya yi komai da lokacin shi, kuma sun fi ƙarfin komai a wajen shi. Rungume shi Nawwara ta yi tana jin daɗin yadda Allah ya ba ta miji na gari. Twins fa sun yi farin jini, kaya ta ko'ina Nawwara take samu. Umma, Abba, Ammi, Anty Sadiya, Anty Asma'u, Anty Kausar da Anty Maryam, Anty Safiya, Inna da Baffa, Salim, Fa'iza, Jidda, duk kowanne da kalar abin arzikin da ya ba wa Nawwara har ta rasa bakin godiya, har da aiken da Dr. Muhammad da Aminu suka yi mata na kaya masu tsada sosai wai a sa wa twins. Abdulkarim ma kyautarsa ta daban ya aiko wa da twins har da sarƙar gwal guda biyu masu tsada. Ya taya abokin shi murnar samun twins. Ranar suna twins sun ci sunan Umma Fatima, ɗayar kuma ta ci sunan Safa, sai suke kiran wadda ta ci sunan Umma Marwa kenan. Ɗayar kuma Safa, shi kenan ake kiransu Safa da Marwa. Sai fatan Allah ya raya su cikin addinin Islama. Walima su Anty Asma'u suka shirya, an ci an sha an watse. Bayan suna da kwana 2 kowa ya watse aka bar Nawwara da Abdul Jabbar sai 'yan yaransu a gida. Suka ci gaba da kula da su cikin tsananin farin ciki da ƙaunar yaran nasu. Bayan sun yi 40 suka taho Kano suka yi sati ɗaya, sannan ta je Kaduna ta yi wa su Inna kwanaki 3 a can. Sannan suka koma Abuja. A daidai lokacin aka yanke bikin Salim da Hanan wata 2 masu zuwa. Don Abba ya ce ba zai shige wannan azumin ba bai yi mishi aure ba. Komai nisan lokaci aka sa zai zo har ma ya shige. Nan har bikin Salim ya zo duk wasu shirye-shirye an gama, sun tarkato Kano suka zo gaba ɗaya aka gabatar da bikin. Da yake kuma mijin Anty Asma'u shi ma iyayen shi 'yan Kano ne, don haka komai ya zo da sauƙi. An kammala biki lafiya, amarya Hanan ta tare a gidanta da yake Kaduna, daga haka kowa ya tarwatse ya nufi nashi gidan. Bayan shekaru 6. Ganin wasu kyawawan yara na yi su huɗu, mata biyu maza biyu, suna zaune a falo suna kallon MBC 3 da ake cartoon. Duk sun nutsu suna kallon saboda yanzu suka gama faɗansu na yara. Nawwara ta yi niyyar dukansa, Abdul Jabbar ya hana ta, don haka ta yi zuciya a fusace ta bar falon. Shi ne Abdul Jabbar ya kunna musu cartoon suna kallo ya tafi rarrashin Habibti ɗin shi. Da ƙyar ya shawo kanta suka fito falon, suna ganin ta suka miƙe tsaye tare da durƙusawa a gabanta cikin haɗin baki tare da riƙe kunnayensu. Suka ce, "I'm sorry mami, ba za mu ƙara ba, mun daina rashin ji." Ɗan hararsu ta yi, nan suka ƙara shagwaɓe fuska tare da cewa, "Please maminmu, ki yi haƙuri." Tsugunawa ta yi tare da buɗe hannuwanta, da gudu suka ƙaraso cikin jikinta suka yi hugging ɗinta. Ɗago kanta ta yi ta kalli Abdul Jabbar da ya langaɓe kai yana wani marairaice fuska ya ce, "Saura ni Habibti." Hararar wasa ta yi mishi, ai kuwa ba kunyar ganin yaran shi ya je ya rungume ta ta baya. Nan fa su Safa da Marwa suka fara yi mishi dariya yayin da Na'im da Amir suke tsokanar dadinsu. Ganin yadda ya nannaɗe a jikin Nawwara kamar shi ma yaron ne. Zaman lafiya suke mai daɗin gaske a tsakaninsu. Ga yaransu suna ba su lokaci sosai, rayuwa kullum ci gaba take da tafiya. Dama Hausawa na cewa ƙarshen wahala daɗi yana nan zuwa. Bayan sun kammala yin dinner ɗinsu wajen ƙarfe 9 Safa da Marwa suka tafi ɗakinsu. Lokacin baccinsu ya yi, haka Na'im da Amir ma suka nufi nasu ɗakin, aka bar Nawwara da Abdul Jabbar a falo. Shi ma bai ɓata lokaci ba ya ɗauki Habibti ɗin shi cak da hannu suka shige bedroom ɗinsu. Suna shiga toilet ya tsoma ta a wajen wanka wanda yake cike da ruwan ɗumi. Bayan sun yi wanka cikin farin ciki da so da ƙaunar junansu. Bayan sun fito sun shirya cikin sleeping dress, kan bed suka faɗa. Suna rungume da junansu, a kunne Nawwara ta raɗa mishi, "I really love you yayana." Yana ƙoƙarin kissing ɗinta ya ce, I love you too my habibtina, Allah ya bar mu tare. Amin. Tana gama amsawa ya rufe bakin shi da nata tare da jan blanket suka fara ƙoƙarin faranta wa junansu rai. Ganin haka ya sa na fito na bar musu ɗakin don su huta, don ni ma na huta da karatun da nake ta faman zubawa.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.